Ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan Allah ya ce asa, wannan Allah ya ce asa bi ma'ana ana ƙauna, to ƙauna a wajen Allah ta haƙiƙi ne, tabbas ne. Ubangijinka zai tayar da kai maqaman mahmuda, maqami wato matsayi abin yabo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara shi da cewa ita ce ash-shafa'atul uzma, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za a zo gare shi bayan an zazzaga wajen annabawa kan ana neman ceto domin Allah ya hisabi ga bayan Allah, kowa ya san makomarsa. Sai shine idan aka zo wajensa zai ce ana laha, ana laha. Yace sai ya je ya faɗi a ƙarƙashin al'arshi yayi yabo ga Allah, yace ban san menene yabon ba a yanzu, amma Allah zai sanar da ni shi. Sannan Allah ta'ala zai ce ya Muhammad sal tu'ta, ka tambaya a baka, washfa tushaffa, ka nemi ceto a baka, warfa rasaka tusma, ka ɗaga kanka duk abin da ka faɗa za a ji. Sai ya ce wa zalikal maqamul ladhi wa zalikal maqamul Mahmud alladhi wa'adani. Wannan shine maqami abin yabo wanda ya ambata, wanda wato ya alƙawarta mu. Abin yabo bi ma'ana kowa zai yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kowa zai yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wannan. Saboda an je wajen Annabi Adam ya ce ba shi ba, Annabi Nuhu ya ce ba shi ba, Annabi Ibrahim ya ce ba shi ba, Annabi Musa ya ce ba shi ba, Annabi Isa ya ce ba shi ba. Sai shi ne tukuna kowa yana buƙatar wannan ceto nasa, shi yasa ya zamanto al-Mahmud, kuma yana daga cikin sunayensa al-Mahmud sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu cikin ahalin shafa'arsa. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasuli nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.